Yana daga cikin jarrabawar da Allah ya ba da labarinta a Ƙur'ani, wadda ta ɗaga hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine abin da ya faru da shi a Ahzab. Gangami kafirai suka yi, abin da suka sanya ma kansu waɗanda ake so su yi a takin Madina, ana son sojoji dakakku guda 10,000. Duk wannan shirin an yi shi, Annabi da sahabbai ba san da shi. Ana son sojoji dakaru waɗanda za su iya kutsawa duk inda za a kutsa. Ana so a ƙasa a yi rina wa Madina, aƙalla ana son mutum 10,000 a ƙasa. Sahabbai ba su yi aune ba, kawai suka ga ruwan kafirai kamar an zubo su daga sama. Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika butuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا
Kun ji zulzilu zilzalan shadida.
شديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Idh ja'atkum junudun, Allah ya ce lokacin da waɗansu rundunoni suka zo muku. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya ce muka tura musu wata iska da kuma waɗansu rundunoni wadda ku ba ku gansu ba. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da waɗannan abokan gaba suka zo muku ta samanku da ta ƙasanku, gabar da yamma, haka suka yi rina wa Madina. Ga su a bayan gari, ga Banu Quraiza a cikin gari sun warware alkawari. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru. Allah ya ce ku tuna lokacin da idan duna suka karkata, ma'ana hankali ya tashi, wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka hauro makoshi, ma'ana zukata suna bugawa sama-sama, wata zunnuna billahi zununa. Allah ya ce har kuka fara zace-zace game da Allah. Ba shi ba ne a watar aya ce hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Shin za mu fita kuwa? Ba za mu fita ba? Yaya za a yi? Allah sai ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce to a wannan bigiran muka jarabci mu'minai. Allah ya ce wa zulzilu, muka girgiza su, aka jijjiga su zilzalan shadida, jijjigawa mai tsanani. Jarrabawa ta zo ko ba ta zo ba? To duka bi annabawan nan da manzannin nan, ka kalli irin jarrabawa da suka fuskanta. Jarrabawa na barazanar kisa, wannan kuɗin goro ne duk wani annabi ko manzo sai da aka mishi wannan barazanar. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, liya'khudhuhu bi ma'ana liyaqtuluhu. Kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kashe annabinta.
To bayan wannan, ka dubi irin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, matsalar da ya samu tun daga gida, matsalar ta fantsama a cikin gari, ƙarshe aka ja ma Annabi Ibrahim layi. Mahaifinsa sai da ya ce mishi ka zaɓa ko barin gari ko kisa. La'illam tantahi la'arjumannaka.
قال أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Wannan aƙida taka, abinda ka zo da shi ɗin nan, la'illam tantahi, in baka hannu ba, in baka daina ba, la'arjumannaka ai la'aqtulannaka. Kai dai ƙarshe ce mishi wahjurni maliya, ya ce ka je, bana son in sake ganin fiskarka, ka tafi abunka, ka tafi abunka. Uba mahaifi. Ana cikin wannan tafiyar, bayan ya je ya haifi Annabi Ismail, sai da shekarun girma suka cin mishi, Annabi Ibrahim bai haihu ba, ya kusan shekara 100 kafin ya samu haihuwa. Shine alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq, ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Isma'il, ya bani Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai amsa addu'a ne. Akan tsufa ya haife su. Da ya haifi Annabi Ismail kuma ya kai shekara 13 kafin aka samu Annabi Ishaq. Saboda haka shi kaɗai ne. Ka tuna mutumin da ya kai shekarun tsufa tukunna ya haihu, ya haifi ɗa namiji. Tun daga kan haihuwansa haihuwan ya sake tsayawa, aka shekara 10, shekara 11, shekara 12, wannan ɗan dai shi kaɗai ne. To kuma yana tare da Ismail ɗin, Allah ya mishi umarni ce a yanka shi.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da Annabi Ismail ya kai duk inda Annabi Ibrahim zai tafi tare da su tafi, in aiki tare da su tafi, kaga ai ya taso. Ya kwanta bacci, sai ya ga a cikin baccin an bashi umarni ya yanka Ismail. Su kuma mafarkin annabawa da manzanni gaskiya ne. Bayan ya tashi sai ya kira ɗansa Annabi Ismail. Ƙala ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗana, inni ara fil manam, na gani a cikin bacci, anni azbahuka, ina yanka ka. Wannan mafarki umarni Ubangiji ya ban na yanka ka. Fanzur ma za tara, me ganinka? Ƙala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma Umar, zartas da abin da Ubangijinka ya baka umarni.